Na san duka kun saurara ta kafafen social media da wayannan masu bakaken kawunan suka kai mai ziyara, da kalmomin da ya faɗa na cewa yanzu shi yayi maja da yan Shi'a, tare za su ci abinci, tare za su sha, suna tare da su. Wato Allah ne ya taimake mu, su mabiyansa ne Allah yake so ya tona mashi asiri a gabansu. Mun daɗe da gaya musu cewa yaudarar su yake yi, yaudarar su yake yi, ba su gane ba. Allah yana so sai su gane. Ban sani ba ko injiniya Yahaya yana wannan wuri. Yahaya Musa, miƙe tsaye. Abin da zan faɗa yanzu a gaban sa abin ya faru, shi yasa nake so in samu shaida saboda muhimmanci abun. Injiniya Yahaya Musa, Abdurrahman DITV, ba sani ba ko yana nan. Shi kenan, ba matsala, shi ma ku same shi yana wurin. Ɗazu na je na yi program a DITV, ina fata fahimci wannan. Ina fitowa na samu matasa suna jira na. Matasan yan Tijjaniya ne, ga nika ce ni, suna jira in fito. Ina fitowa suka ce, "Malam, mun zo wajenka ne." A gaban wayannan matasan. "Mun daɗe muna adawa da kai da adawa da karantarwarka, amma da kunnenmu mun ji wannan tsohon ya ce ya haɗe da 'yan Shi'a." Suka ce daga lokacin da muka ji wannan tsohon ya haɗe da 'yan Shi'a, daga ranar muka gane ƙarya yake yi, abokin gaban manzan Allah ne, ba masoyin manzan Allah ba ne. Da ya yaudare mu, ya ce ku 'yan Izala ku ke ƙin annabi, ku ne maƙiyan annabi, ba kwa san annabi. To yanzu gashi ya haɗe da kansa, ya faɗa ya haɗe da masu gaba da sahabban annabi, masu gaba da almajiran annabi, masu zagin surukan annabi, masu zagin matan annabi, masu zagin abokan annabi, masu zagin mamun annabi, masu zagin, masu zagin, masu zagin, masu zagin. Suka ce ya tabbata abinda kuka faɗa tun kuna da rai ya tabbata. Ku saurara. Suka ce ya tabbata wannan tsohon maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Suka ce daga yau mun bashi har ƙasa ta nade, mun dawo tsundum cikin Izala. Suka ce sunnan ma mai zafi zafi, ba mai sanyi sanyin ba. Yahaya Musa, haka aka yi? To ku ce Allahu akbar. Ga wani dan uwa nan gurin cikin ma'aikatan kyamaran DITV, a gaban su abin ya faru. Kenan wannan maganar da ya faɗa asirinsa ne ya tonu ko bai tonu ba? Addu'a mu ne Allah ya ci dama. Ai mun yi addu'a, mun ce ya Allah, duk wanda ya fake da ƙaunar annabi yana yi wa annabi zagon ƙasa, Allah ka tona mai asiri. Sannan Allah ya tona masa asiri ko bai tona masa asiri ba? To ku saurara, a saurara, kuma yan ɗariƙar Tijaniya, bari in ba ku liket. Ku saurara, yan ɗariƙar Tijaniya, bari in ba ku liket. Na nuna muku a faifai na bidiyo wannan tsohon ana masa sujada. Akwai lakca da muka yi, an sake reshe an kama ganye. Da na tashi zan yi lakcar, ban yi ta ba sai inda aka yi mai sujadar. Sai da na tashi na je har Ibadan, a anguwar Sabon Ibadan, inda anan aka yi mai sujadar. Yadda zan faɗa, a wurin aka yi mai sujadar, ba wanda ya sai karyata ni. Kuma muka ɗauko kaset ɗin bidiyo ɗin muka nuna wa mutane, ana sa goshi ƙasa yadda ake wa Allah sujada, ana mai sujada. Dan cin amanar addini, a saurara, da asirin ya tonu, wai sai ya fito yana cewa wai mu jahilai ne, wai sujadar da aka yi mashi ba da alwala aka yi ba, sannan sujadar da aka yi mashi ba da niyyar bauta aka yi ba, an yi ne da niyyar girmamawa, innamal a'malu binniyat. A saurara, a saurara. Kenan yanzu ya kare cewa sujadar da aka masa daidai ne ko bai kare ba? To wannan ya mai da shi ɗagutu, domin ɗagutu shine kullu ma ubida min dunillahi wa radiya bil ibada. Ba a ce ma ɗagutu dan an bauta maka sai in ka yarda da bautar. Yanzu ya yarda da bautar ko bai yarda da bautar ba? To ku saurara, yan Tijjaniya, ba ce mu yake shi ba Tijjani ba ne, ya ce shi ɗariƙar Tijjaniya ne. Wane ne ya kawo ɗariƙar Tijjaniya a duniya? Shehu Ahmadu Tijjani. To ku je ku samu littafin da ake cewa Ad-Durratul Kharida. Wannan magana in ba ganta a cikin wannan littafin ba, a kamo ni a kai ni kotu, billahi lazi zan nuna. Mu ahli suna babu kwan mu sai da zakara. Ku yan Tijjaniya, ku samu littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi ne na Yaqutatul Farida. Sharhi ne na Yaqutatul Farida. Wani mutum ya zo ya samu Shehu Tijjani, ya samu wa Shehu Tijjani, sai ya sa goshi a ƙasa yayin Shehu Tijjani sujada.
Buɗan bakin Shehu Tijjani ya ce ka yi ridda, ka kafirta, ka ba addinin musulunci, ba ya kowa sujada sai Allah. Magana tana cikin Addurratul Kharida, littafin Tijjaniya. Shehu Tijjani aka mai sujada, ya ce wanda ya sujada ya zama kafiri. Kai tsoho aka maka sujada kana kallo baka hana ba. Ka sha ruwa ana shafawa ana shafewa a jiki baka hana ba. Aka sa goshi a ƙasa aka ba sujada baka hana ba. Muka yi magana kuma ka zo kake ƙoƙarin halattawa, kuma kace kai dan Tijjaniya ne, Tijjaniya kuma ta Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya kafire masa sujada. Da kai da Shehu Tijjani wa ya fi daraja? Idan wani taka ce da wani taka ta da ta Shehu Tijjani, wace ce tafi girma? A Tijjaniya da kai da Shehu Tijjani, wane ne senior, wane ne junior? Wane ne mai gidan, wane ne agola? Wane ne mai ɗariƙar, wane ne ɗan cirani da kai da Shehu Tijjani? Wane ne mai ɗariƙar, wane ne ɗan cin albarkaci? Shehu Tijjani shine mai ɗariƙar, kai ɗan cin albarkaci ne. Aka mai sujada, ya ce wanda ya sujada ya yi ridda, ya kafirta. Idan ƙarya nake, babu magana a Durratul Kharida, ka kira ni in nuna maka. In baka da littafin, ina da shi, ka kira ni in ɗauko in nuna maka. Idan ko ba littafin Tijjaniya ba ne, fito ka gaya wa mutane ba littafin Tijjaniya ba ne. In Shehu Tijjani kuma ba shi ne jagoran ɗariƙar ba, shi yasa ka saba wa karantarsa, fito ka gaya wa mutane. Saboda haka 'yan Tijjaniya, ina tabbatar muku ta bayyana yanzu, ta fito fili, ba Tijjaniya yake ta Shehu Tijjani ba, maƙiyin sahabban manzon Allah ne, maƙiyin Ahlul Baiti ne, kuma yanzu ya haɗa kai da maƙiyin Ahlul Baiti. Saboda haka duk ɗan Tijjaniyan da yake ƙaunar manzon Allah dole ya masa bara'a. Wayannan matasa da suka kawo kansu suka ce sun mar bara'a saboda ƙaunarsu ga annabi, sun gane maƙiyin annabi ne, maƙiyin matan annabi, maƙiyin sahabban annabi. Mun gode wa Allah, Allah ya tona masa asiri. Kuma dama idan tururuwa za ta lalace, ai takan fara yin gashi ne. Dama kare idan basirarsa ta ɓata, sai ya daina haushi, ya daina cizo, sai ya koma tunkuyi. Kai kare da baka da rago yanzu ka koma tunkuyi, ana wace ta basirar ka ta bata. Ku ce Allahu akbar. Alaihi wasallam. Saboda haka asalin tushen mabubbugar masdar din guda ɗaya ne, ba dalilin da yasa su canja. Amma bata, idan ka ɗauki bidiya, daga ƙwaƙwalwa take zuwa. Tunda daga ƙwaƙwalwa take zuwa, to ƙwaƙwalwa ta tana da bambanci da ƙwaƙwalwa alaramma, ƙwaƙwalwa alaramma tana da bambanci da kwakwalwar dokta, kwakwalwar dokta tana da bambanci da kwakwalwar. To tunda kowa kwakwalwarsa daban-daban ne, abin da ƙwaƙwalwa ta za ta ce ya kamata, kwakwalwar alaramma sai ta ƙara, kwakwalwar wannan sai ta rage. Shi yasa duk inda bidiya take a duniya zaka ganta kala daban-daban, ba za ta zama iri ɗaya ba. Ɗauki misali bid'ar maulidi. Bid'ar me? Maulidi. Zaka ga tana canjawa. Yadda gari kaza suke yi, gari kaza ba haka suke yi ba. Yadda ƙasa ke kaza ke yi, ƙasa kaza ba haka take yi ba. Kuma yadda ake 1970 ba haka za a yi 1980 ba. Yadda ake 1980 za ta saba da 1990 don ƙwaƙwalwa ta canja. 1990 za ta saba da 2000 don ƙwaƙwalwa ta canja. Da idan ana maulidi a masallatai ake yi da makarantun islamiyya. A makarantun islamiyya ake tara ɗalibai a karanta tarihin annabi, a yi waƙoƙin begen annabi. Wannan shi ne abin da ake yi. Da tafiya ta tafiya, sai aka ce bai kamata ya zama a masallatai kawai ba, mu haɗa da ƙofar gidajen mutane. Sai a je a ƙofar gidan Alhaji wane, a je a ƙofar gidan Alhaji wane. Kun ga ta canja. Sallah azhar ba mu ɗauke ta daga masallaci muka mai da ita ƙofar gidan Alhaji wane ba, saboda wannan shiriya ne, wannan kuma ba shiriya ba ne, shi yasa ya canja. Daga nan sai aka ce kai, bai kamata ma a rinka tsayawa wuri ɗaya ba, ya kamata a rinka zagaye gari. Ta ƙara canjawa ko bata ƙara canjawa ba? Da aka fara zagaye gari, sai aka ce ya kamata a rinka ɗinka wa abin uniform domin abin ya ƙara armashi. Daga nan sai aka fara ɗinka uniform. Ya canja ko bai canja ba? Sai aka ce ya kamata a rinka fita samari da 'yan mata ana zagayawa. Ya canja ko bai canja ba? Sai aka ce ya kamata a rinka haɗawa da ganga. Ƙarshe sai aka fara zuwa coci ana karɓo hayar jita da budujala ana kaɗawa. Yanzu da abin ya girma ma yanzu ya tabarbare gaba ɗaya. Yanzu akwai Shatan annabi, akwai ɗan ƙwairon annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai Bob Marley annabi, 50 Cent na annabi. Yanzu ya zama kowa ma abin ya lalace. Yayin da wasu ke yin wannan kuma, wani shi kuma za a rintibo ne akan hanya, yana badawa ana ansawa, duk abin da ya ce ayi sai ayi. Yace ku zauna dan Muhammadu, sayyidina Muhammad, ku miƙe dan, ba ku taɓa gani ba? Yace kai ku kwanta dan Muhammad, maza da mata aka faɗi kwance. Sai ce wai ku mulmula dan Muhammadu.
Akwai wani gaye wata ɗikeke yana kusa da shi, ana cewa ku juya, yayi haka ya haka, yace sayyidina. Me ya kawo wannan? A saurara, a saurara. Me ya jawo? Saboda da ƙwaƙwalwa ake yi, shi yasa ya canja. An gane ma'anar zulumat? Yanzu zikiri na sunna baya canjawa. Azkar na safe, yanzu idan za ku shiga banɗaki da kuke cewa? Duk inda ka je musulmi duniya haka yake faɗa, saboda shari'a ce bai canjawa. Amma zikirin yan bidiya yana canjawa ko bai canjawa? Da ya ake yi? Allah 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 Allah. Sai aka ga ana gajiya, sai aka ce a sa nishadi. Kaga ƙwaƙwalwa ta yi aiki. A sa ne? A sa nishadi. To sai aka ɗan sa nishadi, sai koma la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Ya canja ko bai canja ba? Kwakwalwa ta yi aiki ko ba ta yi aiki ba? Sai ahalus sunna suka fara wa'azi cewa bid'a ne. To daga nan abin sai ya zama bala'i bala'i. Sai aka dawo Allah Allah ila Allah Allah ila. Manzo ya ce ha'ila, ni ma na ce ha'i. Sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu na zikiri, akwai tana yin zikiri, babu tana yin. Duk wanda bai yin zikiri shaidan an tare da shi. Allah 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 Allah. Ya canza ko bai canza ba? To a saurara, abin da zai ƙara baku mamaki, a saurara, abin da zai ƙara baku mamaki, da yake bid'a daga ƙwaƙwalwa ce, wannan ta Hausawa ce. In ka je ka samu zikirin Inyamurai daban, in ka samu na Yarabawa ne. Yanzu ka je masallatan Yarabawa inda ba su banci sunna ba, ba irin wannan zikirin na bid'a ba irin wannan suke ba. Su ya suke nasu? Sai liman ya wuce gaba, saura su biyo baya, sai ana alhayyu alkayyumu, alhayyu alkayyumu. Ya sake canza kala ko bai canza kala ba? To daga hanyar da za ku gane abu sunna ne shine bai canjawa. Daga hanyar da za ku gane abu bid'a ne shine yana canjawa. Na Yarabawa daban, na waye daban. Shi yasa yanzu idan za a yi aure a bid'a, in a sunna duk duniya iri ɗaya ne, amma in a bid'a ne, in Hausawa ne sai ka ce ya al'adar ku take, idan Inyamurai ne sai ka tambaya ya ake yi a wajen su, idan Yarabawa ne sai ka tambaya, an Fulani ne sai ka tambaya, in bare bare ne sai ka tambaya. Raɗin suna na sunna duk duniya iri ɗaya ne, amma in za ka yi na bid'a sai ka tambaya Baburawa ya suke yi, Bolawa ya suke yi. To duk lokacin da kaga ana magana kowa nashi daban, kar ka tambayi kowa, wannan bid'a ce ba sunna bace. Allah ya ce summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma duk da haka sai ga kafirai suna hada wani da ubangijinsu, suna sa kishiya ga ubangijinsu, suna ɗauko wani kini suna daidaita shi da Allah madaukin sarki. Allah ya gafarta mana. Yau take sallah, gobe jajibiri. Wannan aya da muka fassara guda ɗaya ta isa. Dama muna abin nan, bakin mu suna ta shigowa, duk da ba baki ba ne, duka ƴan gida ne. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Za mu ba bakin mu dama su faɗa mana wasu kalmomi waɗanda za su amfane.